Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, a gurguje da sassafe wani ɗan takaitaccen sako nake so na isar cikin minti kaɗan dangane da abin da yake faruwa na insecurity a arewacin Najeriya. Mun gani a wasu gidajen jaridu suna yada labarin cewa kwamandan sojan Najeriya, ministan tsaro, ya yi tayin cewa nan gaba za su fara shiga cikin daji da waɗansu fitattun 'yan social media waɗanda za su je su ganewa idansu ƙoƙarin da sojoji suke yi. Wannan maganar da ya yi, mu 'yan arewa sai muka fito muka nuna cewa fa in yana tsammanin muna da hankali, to ba mu da hankali ba mu. Me nake nufi? Amsar da muka bashi ta nuna cewa ma mu san inda yake mana ciwo ba, domin da ya faɗi wannan maganar, sai muka buge da mai da maganar, sai ya ƙirƙiran mana wasan kwaikwayo, sai ya zama kamar ya zama wani ɗan ƙaramin Aminu Saira, mu kuma mu ne jaruman. Kamar umarni ya ba mu mu fara acting, sai ka ga wannan da kakin soja, wannan da bindiga, wannan a cikin tankar yaƙi AI ya haɗa. Kusan mutum huɗu ne suka haɗa hotona da irin wannan kayan sojojin suka turo mini. Na kalla na ce na yi kyau, ban ɗora ba. Kun san dalili? Ba abin ba wasan kwaikwayo yake buƙata ba. Ya zama mai da abin wasan kwaikwayo? In ma muna yi ne don mimar gatse, ku zo ku ji irin gatsan da ya kamata mimar. Gatsan da ya kamata mimar, da ya fito ya faɗi wannan maganar, ya ce mu fito a shiga daji da mu 'yan social media, zai gayyace mu. To amsar da ya kamata mu bashi ita ce kamar haka: Mai girma minista, muna ma fatan alkhairi, Christopher Musa, amma kafin ka shiga daji da mu, ga tambayoyinmu guda biyu zuwa uku. Tambaya ta farko, mun ga shugaban ƙasar Ukraine da zai fada yaƙi da Rasha, ƙasar Russia, sai muka gan shi da kayan sojoji da bindiga ya fita filin daga domin buɗe yaƙin. To tambayan mu shine, idan za a fita dajin da mu ma don kawo ƙarshen wannan yaƙin, za a sawa mai girma lamba ɗaya, Mr. Chairman, President, Shugaba Tinubu, Allah ya ƙara man lafiya, shin za a sa kakin sojoji a ɗora akan tankar yaƙi wacce rana take dukan ta babu rufi a sama, mu fita da shi kamar yadda muka ana yi a Ukraine, ko kuma iya 'yan media za a ɗauka banda lamba ɗaya? Wannan ce tambayar mu ta farko da ya kamata mu ba comedy ba. Tambayar mu ta biyu, mun yadda za mu raka sojoji daji, amma wani irin kayan aiki ne a hannun sojojin? Irin wannan bindigun da muke gani a hannunsa tun yaƙin Biyafara, rabi ice rabi ƙarfe, da irinsu za mu fita mu bi su a baya? A'a, mu ba mahaukata ba ne ba, ba za mu ba. In dai da wa'annan ne, sai dai in za ka ba su kayan aiki na zamani. Yanzu ba da ka ake yaƙi ba, ana da kayan aiki da jirage na sama da kyamarori da za su haskawa sojan ƙasa daga sama a bashi umarnin ya bi gurin ba matsala. To a wannan yanayin na zamani za mu shiga, ko kuma ba mu da kuɗin sayan wannan kayan aikin, sai dai mu ji ana maganar EFCC tana gayyatar wane ya zo ya bayanin tiriliyan 220, tiriliyan kaza, an kama wanda da sandunan zinare, an yi kaza, an sayo shugaban ƙasa jirgi, an sayo shugaban ƙasa jirgin ruwa, an ranto dala biliyan kaza. Wanne ne zai faru? Muna gaya wa babban minista na tsaro cewa 'yan social media wannan su ne tambayoyinsu. Kakka kalli wa'yancan wanda suke ta ɗora wa kansu kakin sojoji, suka mai da matsalarsu, suka sauka daga topic ɗin, ba su san maudu'insu ba, suka mai da abin comedy. Mu muna tambayar ka, muna wakiltar wa'yancan 'yan comedyn da suke sa kakin soja a jikinsu, muna tambayar ka wannan amsoshin. Sannan kwamandan sojan nan muna da yaƙinin zai zama shine akan gaba, shine akan gaba, domin ya fi yaran iya sarrafa kayan aiki. Wannan amsa ya kamata mu 'yan midiya da mun yi ca mun mayar da wannan martanin, to da mun wa gwamnati shagube, da mun soke ta.
Ta canza wa yaran sojoji da suke zuwa ana kashe su kayan yaƙi, a basu na zamani. Da shaguban miya da kesu sun ji kunyan magana da suka faɗa, amma ƙarshe mu ne muke abin kunyan. Ya yi magana, maimakon miman martani irin wannan, sai muka nuna kawan ma wani daraktan mu ne ya ba mu role kawai, sai muka fara acting, sai muka mai da abin comedy. Aba da Allah, wannan ba shi ne maudu'in mu ba. Babban tayin hankalin mu da babban matsalar mu a arewa, mu ba mu san maudu'in mu ba. A mu ba mu san topic din mu ba. Kana cikin maganar matsalar ka ta arewa, sai a ce maka an ga Salim Goje, an ga Hadiza Gabon. Kana cikin matsalar ka ta arewa, wacce ita ce maudu'in ka, wa zai zo igaji shugabanci, ya za a gyara, sai ka ji an ce maka ai Jifar ya saki matarsa, ai jiya sun kwana suna live, ai ya dawo da ita. Kana cikin matsalar ya za a yi a yi zaɓe sa shi na gaskiya, ya za a yi a bai jam'iyyun nan dama su shiga takara, a ajiye magana dole sai an yi jam'iyya ɗaya. Kana son a zo a mai da hankali akan wannan maudu'in, sai ka ji ana ai Zifrar ya mai da tsohon matai Sadiya Haruna. Mu ba mu san maudu'in mu ba. Wannan na topic ɗin mu shine babban matsalar mu yan arewa. Mu ba mu san maudu'in mu ba. Kakka yada kakka raga. Abin da ya kamata ya zama shine maudu'in mu, sai mu ɗau wani maudu'in daban mu fara tattauna shi. To wannan su ne amsoshin da ya kamata a ce sun je kunnan minista lokacin da i wannan maganar. Wataƙila sai ya ji saƙon, an ba shi amsa da ta dace, ko ya ji kunya ko ya gyara. Wannan shine magana ta gaskiya.